Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lamarin ta'addanci dai a ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai za mu iya cewa a ɓangaren Nijar abin da ya da sauƙi, alhamdulillah, amma kuma ɓangaren arewacin ƙasar ta Najeriya sai dai mu ce inna lillahi. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin yadda a iya shekarar da ta gabata kacal 'yan bindiga sun mayar da satan mutane da kuma kashe-kashe a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya inda ya zama tamkar kasuwanci mai kawo musu ribobi, domin sun samu kuɗin fansa sama da biliyan 2 tare kuma da yin awon gaba da mutane akalla sama da mutum 4,700 a cikin shekara ɗaya kacal a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma a cikin satin da ya gabata a iya yankin jihar Zamfara, inda a nan kuma 'yan bindiga sai da su ƙara yin awon gaba da mutane akalla sama da mutum 100. Duk da fa wai ana ta koke-koke akan cewa a yi sulhu da 'yan bindiga, a yi kaza, amma kuma kusan kullum 'yan bindigan ƙara kashe mutanen da ba su ba su gani ba suke yi. Da shi karan kansa kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, muna daidai yar tambaya a gare ku: shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an yi sulhu da 'yan bindiga ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan sulhu? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, inda a cikin shekara ɗaya kacal inda 'yan bindiga suka mayar da satan mutane ya zama tamkar kasuwanci mai kawo musu riba mai tsoka. Kamar yadda hukumar binciken siyasa da tsaro, wato SB Morgan SBM Intelligence, tabbatar da rahoto kan yawan biliyoyi da 'yan bindiga ke karɓa a hannun al'umma, musamman ma da arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahoton ya bayyana cewa masu garkuwa da mutane sun buƙaci sama da kuɗi naira biliyan 48 daga hannun jama'a tsakanin watan Yuli na shekara ta 2024 zuwa watan Yuni na shekara ta 2025. Hakan na cikin sabon rahoton da suka kira Economics of Nigeria Kidnap Industry, wanda jaridar The Cable ta samu, yadda Gido 24 TV kuma za su karanto. Rahoton ya bayyana cewa daga cikin wannan adadi na biliyoyi da aka nema, an biya kusan biliyan 2 da 2.75 biliyan kacal aka biya. SBM ta ce akalla mutane kusan mutum 4,722 aka sace a rare guda 997, inda kuma aka kashe akalla sama da mutane 762 suka mutu a wannan lokaci, wato a cikin iya shekara ɗaya kacal. Subhanallahi, ko ina shugabanni suke, ko ina maluma da kuma 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko? SBM ta bayyana cewa yankin arewa maso yamma ne mafi muni, yayin da kudu maso gabas ta kudu maso kudu ke fuskantar satar saboda addini da kuma neman kuɗi. Misali, a rahoton ta shekara ta 2022 an biya kimanin kuɗi naira miliyan 653.7, wanda ya daidai da dala miliyan 1.13, sai ya sauka zuwa naira miliyan 300 a shekara ta 2023, kamar yadda Vanguard ta tabbatar. Wato dai a shekara ta 2022 lamarin ta'addancin ya ɗan yi tsamari, sai kuma shekara ta 2023 aka samu sauƙi, sai kuma a shekara ta 2024 zuwa da biyar, maimakon ya samu sauƙi sai abin ya riɓanya kansa sama da biyu, sama su uku ma. SBM ta bayyana cewa rahoton ya ce wannan bambancin ya nuna yadda ake samun koma baya a darajar naira, wanda ya ƙara sa garkuwa da mutane ya zama babban sana'a a arewacin ƙasar ta Najeriya. SBM ta bayyana cewa masu laifin suna ƙara buƙatar naira mai yawa domin su daidaita ta da ragowar ƙarfin sayan kuɗin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa hakan ya sauya garkuwa daga matsalar tsaro kawai zuwa wata sana'a da ke ci gaba da bunƙasa a ƙasar. A nazarin jihohi, an gano cewa Zamfara, Kaduna da jihar Katsina sun fi yawan waɗanda aka yi garkuwa da su a cikin wannan shekara. A lokutan da aka yi wannan bincike, Katsina ce kan gaba da yawan kai hari har sau 131 da ya kai kaso 13 a Najeriya baki ɗaya. Sai dai hakan ya gaza da yawan mutane da aka sace a Zamfara ba, wanda ya kai jama'a 1,203, hakan ya kai kaso 24 kenan. SBM ta ce daga cikin jihohi biyar da ke gaba a yawan hare-hare, huɗu daga arewa ne, ciki har da Katsina, Kaduna, Zamfara da kuma Neja. Delta ce kaɗai daga kudu ke cikin jeri, inda aka samu hare-hare guda 49, wanda bai kai kashi 5 na gaba ɗaya ba. Kun ji cewa tsohon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Farfesa Ibrahim Gambari ya ce sama da ƙungiyoyin ta'addanci 1,000 ne ke aiki a Afirka. Ya yi kira ga shugabannin nahiyar da su gina masana'antar tsaro don fuskantar barazanar da ke damun yankinsu. Farfesa Gambari ya faɗi haka ne a wani taron tsaron Afirka da aka gudanar a Abuja tare da halartar ƙasashe 36 daga cikin 54 na nahiyar Afirka, inda ya bayyana takaicinsa da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Inda ya bayyana kan cewa akwai ƙungiyoyi na 'yan bindiga aƙalla sama da ƙungiyoyi guda 1,000 da suke gudanar ta'addancin su a ƙasar a yankin Afirka. Tsohon shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa a zamanin marigayi Muhammadu Buhari, Farfesa Ibrahim Gambari, inda ya magana akan harkokin tsaro. Daily Trust ta wallafa cewa Gambari ya yi wannan jawabi ne a yayin taron farko na manyan hafsoshin tsaro na ƙasashen Afirka da aka gudanar a Abuja. Domin a wannan taron ma dai Nijar ta tura nata wakilin, amma kuma Mali da Burkina Faso kwata-kwata sun ƙi tura nasu. Inda Gambari ya shawarci ƙasashen nahiyar da su tashi tsaye wajen samar da masana'antun tsaro da kuma ƙirƙirar fasahohi domin gina tsarin tsaro na Afirka da zai kare mutane. A tarihinsa, Farfesa Gambari ya taɓa riƙe muƙamin ministan harkokin wajen Najeriya da wakilin dindindin na ƙasar a Majalisar Ɗinkin Duniya. Farfesa Ibrahim Gambari ya bayyana cewa 'yan ta'adda suna da ƙungiyoyi sama da 1,000 a nahiyar Afirka. Yayin da yake jawabi, ya ce akwai buƙatar kowace ƙasa ta fara tabbatar da tsaro cikinta kafin a koma matakin kare sauran yankuna da nahiyar baki ɗaya. Ya bayyana cewa Najeriya ta kasance a sahun gaba wajen kare yankin saboda rawar da take takawa wajen yaƙi da ta'addanci da sauran miyagu, da kuma irin yadda take namijin ƙoƙari domin ganin ta samu nasara akan irin yadda 'yan tada ƙayan baya suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Inda Gambarin yake ganin cewa ya dace da manya-manyan 'yan siyasa da san me ya kamata suke domin ƙara sanin hanyoyin da ya dace a bi domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen irin yadda ta'addanci ke ci gaba da ƙara addabar al'umma. Kuma mu ƙara komawa yankin jihar Zamfara, inda a kwana-kwanan nan kuma 'yan bindigar suka aikata wani mummunar aika-aika na yin awon gaba da mutane akalla sama da mutum 100. 'Yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kutsa ƙauyuka biyu na ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke a jihar Zamfara. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun kashe rayuka tare da yin garkuwa da mutane fiye da mutum 100 a cikin makon da ya gabata. Gidan da Kaibu ta rawaito cewa shaidun gani da ido sun bayyana cewa 'yan bindigar sun shiga ƙauyukan ne akan babura suna harbe-harbe babu ƙaƙƙautawa suna tsoratar da jama'a. Lamarin ya girgiza mazauna yankin, inda suka shiga fargaba da jin tsoro, sun koka wa kan cewa gwamnati bata ɗauki mataki da wuri ba wajen kawo ƙarshen hare-haren a jihar ta Zamfara. Mai unguwar Gandun Malam, wadda ake kira da suna Muhammadu, ya bayyana cewa mata da yara da dama aka yi garkuwa da su a lokacin harin, akalla sun kai mutum 100 wanda aka yi awon gaba da su. Rahoton Reuters ya ce 'yan bindiga sun kashe da dama sannan suka sace mutane da yawa, ciki har da mata da yara, kafin su tafi da su cikin dajin Makakari. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa 'yan bindigar sun rabu kashi biyu a lokacin farmakin da suka kai. Wani ɓangare ya mamaye ƙauyukan don yin garkuwa da jama'a da dabbobi, yayin da wani ɓangare ya kafa shingen hanya a Adafka, inda suka riƙa harbi kan mai uwa da wabi. Wani daga cikin mazauna Gandun Malam, wadda ake kira da suna Huzaifa Isa, ya shaida cewa lamarin ya jefa jama'a cikin yanayin tsoro da kuma ƙuncin rayuwa. A cewarsa, ɗaya ɓangaren 'yan ta'adda yana yin garkuwa da mutane da dabbobi, yayin da wani ɓangare ya kafa shinge a ƙofar Adafka. Mun zama kamar bayi a ƙasarmu, kamar babu gwamnati. Ana kashe mu, ana yin garkuwa da mu, ana kwashe mana dukiyoyinmu, mun rasa yadda za mu yi. Wannan furuci ya nuna yadda al'umma ke jin cewa suna rayuwa cikin tsoro, lamarin da ya sanya da dama ke ƙaura daga garuruwansu don tsira da rayukansu. Dan majalisar dokoki mai wakiltar mazaɓar Bukkuyum ta Kudu a majalisar jihar Zamfara, Hamisu Faru, ya tabbatar da sace mutane fiye da mutum 100 a hare-haren. Ya ce akalla mutum 100 aka yi garkuwa da su tun a safiyar ranar Asabar. 'Yan bindigar sun kai hari Nasarawar Burkulum Sannan suka tsallaka ruwa zuwa ruwan rana, inda suka sace ƙarin mutane 46. Tabbas dai wannan al'amari na 'yan bindiga sai dai kawai mu ci gaba da ƙara mika koke-kokenmu ga Allah subhanahu wata'ala har Allah ya kawo mana sauƙi. Lamarin 'yan bindiga dai a arewacin ƙasar ta Najeriya kusan kullum za mu ce abin yana ƙara girmama ne, inda dubbannin al'umma ke neman tsira da kuma ɗauke da gwamnatin Najeriya. Duk da gwamnatin Najeriya tana bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen wannan matsaloli, amma kuma sai dai har yanzu dai wasu ƙauyukan suna bayyana ne akan cewa kamar gwamnati ta manta da su, duk da irin ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suke yi domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan, amma kuma har yanzu dai.